Salamu alaikum jama'a, sunana Hadiza Aliyu Gabon yadda kuka sani. Kun san ku cewa za ku iya sauraron waƙoƙi na Hausa na da da yanzu a channel ɗinmu na YouTube, a channel mai suna Zinariya Hausa TV kuwa? In baka sani ba, to ka sani a yau za ka iya ka je ka yi subscribing, sannan ka danna ƙararrawa rubutu ka saurari waƙoƙin Hausa. Mun gode.
Najib. Najib! Haba, ɗan wani irin bacci ne haka?
Shukura, ya aka yi ne?
Ka san yanzu ƙarfe nawa?
Wallahi jiya ban yi bacci da wuri ba ne, na ɗan da ina wasu ɗan abubuwa ne wallahi, shi yasa ni ban ina bacci ba wallahi. What's the time now?
To 12, ƙarfe 12 na rana. Ka tashi ka je kai sallah.
A wani sallah yanzu ba sai an ɗan haɗa wani awa 2 bara.
Eh?
Bacci zan yi.
Nafisa.
Na'am.
Kin lura ko da yayi Najib? Tun da ya dawo daga London, gaba ɗaya halayyarsa sun canza?
Ai idan na ce miki ban gani ba, na miki ƙarya. Tabbas halayensa sun canza. Amma ni a ganina cuɗanyar da yi da mutanen can shi yasa ya canza. Amma idan ya kwana biyu zai iya canja halayensa.
Duk shekarun da ya yi, na ƙagu ya dawo mai aure, saboda kwata-kwata ba na so halayyarsa ta canza ko kaɗan.
Haka ne, ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu zai daina duk abubuwan da ya koyo a can. Ba na son ki canza ra'ayinki. Ki kwantar da hankalinki.
Ba zan taɓa canza ra'ayina ba. Har yanzu ina son shi fiye da na da, kuma babu wani ɗa namijin da nake so a rayuwana fiye da yayi Najib.
To, Allah ya samu dace.
Najib, ka san ko me kake sha?
Na sani mana.
Kuma ka sani, shi yasa kake sha. Ka san illar da take tattare da shi. Shi ne ka maida shi kamar ruwan shanka. Haba, wai yaushe za ka shirye ne? Yaushe za ka sauya halinka? Na yi takaicin ganinka a cikin wannan halin. Kai tona. Me haka?
Shukura, ya kike gudu na? Ki zo mana.
Najib, kaga ba na so ka bari da Allah ba na so.
Haba Shukura, kai ki ma haka mana. Kada ki manta ba ni ne mijinki wanda zai aure ki. Kuma ina so ki sani wallahi na miki alƙawari ban taɓa mijinki ba har abada.
Sai ka bari in zama matarka. A nan kake da iko a kaina ba yanzu ba.
Haba Shukura.
Me haka?
Bakin alƙalami ya bushe, ga sirrin zuciya kin sace, da ke kaɗai na aminta a raina, ni ba na ƙaunar ni ban kwana. Bakin alƙalami ya bushe, ga sirrin zuciya kin.
Ina son za mu yi magana ne.
Ok, wace magana ce?
Yayi Najib. Yanzu abin da ka yi min ka kyauta kenan. Na ɗauke ka masoyina na gaskiya, amma sai da kai ƙoƙari Ka cuci rayuwata.
Me na miki da yake zargin da cewa na cutar rayuwarki?
Kana so ka ce ka manta abin da ka aikata jiya da daddare bacin na shigo ɗakinka?
Wani irin zancen banza. Ni har kin sa na ji wani. Na ɗauka wani gagarumin abu ne ma ya faru ma da kika zo kina ta wannan maganganu. To me a ciki da wannan abu ya faru tsakanin da ke?
Idan har kai ba gagarumin abu ne a wurinka ba, to ni a gurina gagarumin abu ne. Ka cuce ni, ka cuci rayuwata. A kulliyomin ina kare kaina, ina kare mutuncina, amma lokaci ɗaya ka zo ka tarwatsa min rayuwata.
No, Shukura. Ni ba ban cuce ki ba. Kuma ban lalata miki rayuwa ba. Kar ki manta fa ni ne fa wanda zai aure ki. Kuma na yi miki alƙawari ba zan taɓa rabuwa da ke ba.
A haka? A haka? Ka cuce.
Shukura. Ki yarda da ni. Da gaske nake faɗa miki. Ki yarda cewa duk duniya babu wata mace wacce nake so sama da ke. Ba wata mace wacce nake so serious. Ina son ki wallahi, kar ki damu. To zan zo, ba dai kai nake so ki ba. Ina nan zuwa. Ina nan zuwa, kar ki damu. I love you. Mwah, mwah, mwah. Mwah, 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 mwah. Yeah, thank you.
Allah ya tona. Ka cuce ni. Ka cuci rayuwata na. Sai da ka gama lalata min rayuwa.
Shukura. Lafiya? Me ya same ki? Shukura. Menene? Me ya same ki? Umma! Umma! Mama! Mama!
Menene? Lafiya? Me yake faruwa?
Wallahi Shukura ce take ta faman kuka.
Me ya same ta?
Kuma na tambaye ta ta ƙi ta yi magana.
Tana ina yanzu?
Tana ɗaki.
Tana ɗaki, mu je mu je. Mu je mu je mu je. Lafiya? Ha? Ke? Dan maza ɗauko min wayata in kira dokta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Kwantar da hankalinku. Jininta ne ya ɗan hau na ɗan lokaci kankani, amma za ta warware in Allah ya yarda.
To Allah ya bata lafiya.
Sai kuma sakamako na biyu.
To likitan, menene sakamako ne?
Alhaji, dama 'yarku tana da aure ne?
Wani irin aure? Karatu take ita da wata gashi nan. Ai magana aure kuma sai bayan gama karatu.
Gaskiya sakamakon da na yi, wato sakamakon da na samu na gwajin da na yi, na iske 'yarku tana da juna biyu kimanin wata 3.
Ciki fa kace?
Tana da ciki, tana ɗauke da juna biyu. Idan kuma ba ku gamsu ba, za ku iya wato gwadawa zuwa wani asibiti domin a ƙara auna ta domin ku tabbatar.
Ciki aka ce kika. Waye miki ciki? Gaya mun. Na ce ki gaya mun waye miki ciki. Na ce waye miki ciki? Gaya mun. Ai ba za ki faɗa ba? Sai na kashe ki.
Allah ki haƙuri.
Nafisa, ƙyale ni in kashe ta. Idan na kashe ta, na huta da wannan baƙin cikin abun kunya da ta jawo min.
Haji Amina, Haji Amina. Haji Amina. Haji Amina.
Ba za ki faɗa ba?
Haji Amina, ki ƙyale da ita, ƙyale da ita. Ƙyale da ita nace da wannan. Bani da ita, ki ƙyale da ita nace.
Da ka bar ni Alhaji na kashe ta na huta da wannan kunya da za ta jawo mana.
Ai ba Saurara tukuna. Wane ne ya miki?
Najib ne.
Najib ba kika ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shukura, ki gaya min waye miki wannan mummunan aikin.
Wallahi Abba shi ne.
Najib. Najib. Likita ya zo ya bincike Shukura. Ya tabbatar mana da cewa tana da juna biyu, wato ciki. Ita kuma Shukura da bakinta ta tabbatar mana da cewa kai ne kai mata wannan ciki. Shin me gaskiya labarin?
Eh, ni na yi.
Najib, kai kawai ƴata ciki?
Eh man, ni ne mana, to me?
Haba my son. Yaya aka yi haka ta? Da wayanka da komai.
Wallahi Daddy, ni ma ban san za ta bari cewa ta yi ciki ba.
To, babu komai. Idan dai har da gaskiya ne haka ne, to ni zan san matakin da na ɗauka.
Okay Daddy.
Alhaji, abin da zaka ce kenan? Yanzu babu wani mataki da zaka ɗauka akan yattawa? Akan abin da aka yi mata?
Wai me aka wai yar wai taki ne? Me aka mata? Yarinyar nan fa ba fatirsa ta tafi nake ba. Ko ta faɗa miki cewa na yi mata fyaɗe ne? Ita da kanta fa take zuwa fa cikin faɗaki na ba. Duk abin da muke aikatawa da yaddata da sananta ake komai, ga ta nan.
To kin ji.
Wallahi ƙarya ne. Sharri yake mun, ƙarya kake yi.
Ke?
To dakata dai, dakata. Ya isa haka. Tunda dai yanzu abin nan ya zama haka. Ni abin da nake gani, mu haɗa da Shukura da Najib. Mu ɗaura musu aure. Kun ga abin ya zama sirri kenan, babu wanda zai ji abin da aka yi.
Dawa, gani? Aure na aure wannan? Tab, Allah ya sauke. Ai ni ba zan yi auren wannan ba. Yanzu ta yaya za a ina aure ta baran san cewa tana zuwa wurin wani ba? Ai ba wani ayyar da ai tsakanin mu a yau za yi. A ƙyale ni kawai in je in nemo mace mai tarbiyya, yar gidan mutunci na samu na aura, amma ba dai wannan ina ta.
Of course, my son.
No.
Wallahi ƙarya kake yi. Wallahi ƙarya kake yi, kai ka lalata min yarinya. Kai ne ka gurɓace da ka lalata min yarinya, bar gurbin banza da wofi. Kawai ka tashi ka lalata min yarinya. Na yi nadaman aure na a gidan nan. Zamana a gidan nan bai tsina min komai ba, sai baƙin ciki da ɓacin rai. Ya za mu yi da wannan abun kunya? Ina za mu sa kanmu da wannan abu da ya faru?
Umma, dan Allah ki haƙuri. Umma, ni ma ba a san raina haka ya faru. Sasa ne. Dan Allah Umma ki yarda da ni.
Duk da haka kina da laifi. Da ya tursasa ki, me yasa baki ihu ko ki sanar da mu abin da yake faruwa ba? Me yasa kika bar shi ya samu dama ya lalata miki rayuwa?
Dan Allah ki yafe. Dan Allah Umma ki yafe mu. Dan ba ki yafe mu ba, ban san ina zan sa kaina ba.
Na yafe miki, amma ba zan bar ki ci gaba da zama a cikin gidan nan ba, matuƙar wannan yaron yana cikin gidan nan. Ba zan ƙara samun natsuwa ba, matuƙar a ce wannan ɗan iskan yaron yana tare da ke a gidan nan. Na yanke shawara, idan Hajiya Hadiza ta zo a ƙarshen satin nan, zan ba ta ke ku tafi can Abuja. Ki je can gurinta ki zauna muku kuma abin da Allah zai yi.
Bayan mahaifiyar Shukura ta ɗauke ta daga gidanku domin ta nisanta ta daga sharrinka, ka ƙara zuwa ka ɗauko wata yariyar. ‘Yar arziki, ‘yar kirki. Allah sarki ni'ima.
Mata. Mata, haka ne. Mata. Mata, Allah juma na minti ɗaya mana. Allah ki dan bani lokaci dan yi magana da ke koya ne da Allah. Bai kamata a ce kamar ni na miki magana kin iya zaki saurare ni. Allah wannan ta shiga cikin nan gidan da Allah je ka ce wannan wanda ya biyo ta yana sallama da ita da Allah. Ki sauri. Ta ce ba ta zo ba. Oke, to shi kenan je ka.
Ah, malam barka ne.
Yawa baka da na yi.
Ina gajiya? Lafiya lau.
Yawa.
Ya gari?
Alhamdulillah.
Kai ne ka turo wajen Ni'imatullah?
Eh, wannan wanda ta shiga ciki yanzu ba?
Eh.
Eh, ni ne na aika a kira ta.
To ka yi haƙuri. Dan na ji abin da yaron yake faɗa ma.
A ba damuwa ai.
Mu nan gidan muna da sharaɗi da ƙa'ida. Kuma ba ta yi laifi ba ƙin tsayawa ta saurare ka. Saboda sharaɗin wannan gidan namu, duk wanda ya ga yarinya yana son ta, to sai ya turo magabatansa su zo a bincika a ji shin an yi alkawarin za a ba wani ko kuma tana da wani tsayayye. Wannan shine.
A yi haƙuri ai ni ban san haka naku tsarin yake ba.
A ba komai. To sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba. Kai a nan garin kake ko a ina kake, kuma kai ɗan ina ne, kai ɗan gidan waye?
Ni a nan garin nake, ina nan Hotoro ne. Kuma sunan mahaifina Alhaji Ma'azzam.
Alhaji Ma'azzam, Alhaji Ma'azzam wanne kenan?
Wannan Hotoro.
Alhaji Ma'azzamin da na sani dai na Hotoro? Kai, gaskiya babanka babban mutum ne.
Sosai kuwa.
Yauwa, kuma ya shahara wajen taimako da sauran abubuwa da makamantan haka. A shi dai na san mutumin kirki ne, kuma ko ina ana yabansa. Abin da nake so da kai, wannan sharaɗin namu abi sai a turo sai a tambaya, in ya so sai mu bayar da ba'asi sai a ci gaba da sai mu ba da dama sai a eh eh eh
Ba wani matsala insha Allah. Zan je musu magana su manya na ɗin. Da su za su zo sai a yi magana insha Allah.
To masha Allah.
Ba wani damuwa. Na gode.
To kai haƙuri fa, eh kai haƙuri fa.
A ba damuwa, ba damuwa, na gode sosai.
To Allah ya kiyaye, Allah kai ka lafiya, a sauka lafiya.
Na gode sosai.
Assalamu alaikum.
Wa amin wa alaikumus salam. Ni'matullah.
Najib, ina yini?
Lafiya kalau, ya gajiya.
Ba gajiya. Waɗannan kaya da na ga yaran su shigo da su kuma na menene?
Wallahi kyauta ne kurin na muku, na ce ya kamata in dan na yi haƙuri da shi dai ba da yawa da shi.
Najib, mahaifina ya fara faɗa akan waɗannan hidimomi da kake mana. Ko wanda ka ban jiya ma ya mun faɗa akai, gashi kuma yau na ga ka ciko moto da wasu ka kawo wasu.
Haba Na'ima, ai wannan ba wani abu ba ne. Tsakanin ni da ke ai mun wuce haka ai. Dan na yi miki wannan kyauta ai ba wani abu ba ne ai kin fi ƙarfin haka aure na ai.
Baba baya so, ya kamata.
To insha Allah zan rage shikenan. Na'ima ta kenan. Sai ga kaman ba kya so na kamar yadda nake son ki Na'ima.
Me yasa ka min wannan tambayan?
Saboda duk lokacin da na zo wurin ki ni ne nake faɗa miki yadda nake son ki. Amma ke ko kaɗan ba kya ɗan nuna min irin kina faɗa min yadda nake a cikin zuciyarki domin ɗan ji daɗi ai ya kamata.
Amma dai ka san ina son ka ko?
Eh to amma in kika faɗa min ai zan ji daɗi ko ba haka ba?
To ina son ka.
To na gode. Ni ma kullum zan fito daɗi na sai ya ce in gaishe ki. Saboda ina yawan bashi labarin ki sosai, ya san inda nake son kin san ni daɗi na yana sona sosai, ni kaɗai ne a wurin shi. Ba yi da wani da ya wuce ni, duk abin da nake so yana so, duk abin da bana so ku baya son shi. Kin ga ya kamata a ce mu sa rana mu je wata rana ki gaishe shi.
Ai wannan daga gare ka ne.
In dantani ne ai ko yanzu shiga moto kuɗin mu je, ba wani abu ba ne ai ni ai. Ya.
To shikenan, zan nemi izinin iyayena, idan suka ban dama zan sanar da kai sai ka zo mu tafi ko?
To shikenan ba damuwa. To shikenan za ki koma?
Na gode. Eh.
To shikenan.
Na gode.
To shikenan sai da safe, sai na zo gobe kenan.
All right.
Ku yi subscribing wannan account ɗin domin ganin irin waɗannan Sababbin ayyuka a cikin YouTube.
Domin samun shirye-shiryenmu akai-akai, ziyarci Zinariya Hausa TV da ke kan YouTube. Sannan ka yi subscribe, ka danna ƙararrawa ƙilin.
Mun gode.